To ai kaga irin wannan zikirin da zikiri ne da Allah yake so, ina tabbatar ma da cewa ina jin da an rubuta wa mutum ladan yaƙin Badar. Wannan ai yaƙi ne. Ai wannan zikirin da a ce Allah ya yarda da shi, to ina jin ladan yaƙi za a dinga rubuta wa mutum. To ka taɓa ganin ibada ba yaƙi ba ana gumi? Kai ba aikin haji kake yau balle ka ce ana rana yau. Wace ibada ce za a haɗa gumi haka ana dukan kai? Ai aba. Ai zikiri allazina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ai zikiri nutsuwa ake yi da shi. Kuma Ubangiji ya faɗi, ya yabawa masu ambatan Allah. Zikiri abu ne mai kyau, amma tadarru'an wa kufiya ko wa kifatan ko kuma dunar jahari. Ma'ana dai gurare da yawa Allah ya yabawa masu zikiri, amma galibi ya faɗe su suna yi masu girmama Allah ne da ƙanƙan da kai. To ai ko babanka kake wa wannan kiran kana wannan tsalle-tsallen, ai ba girmamawa. An tafi wajen yaƙi, sahabbai suka ringa kiran sunan Allah da ƙarfi, annabi yana gaba ya dawo ya ce da su, wannan wanda kuke kira fa ba fa ga'ibi ba ne, ma'ana ba wanda yake nesa ba ne, ya ce ba kuma kurma ba ne ba. Me na wannan kiran da ƙarfi? Annabi ne fa ya faɗi haka. Amma mu ringa musu da kai dan na ce a kira Allah a hankali cikin girmamawa. Anya ku da ni kake musu? Annabi ne fa ya faɗa. Hadisin nan a Bukhari fa. Wani malaman ku dan Allah in sun dokan irin wannan hadisin ya suke fasara muku yi? Haba. Ai wani abin ne kaga koda baka da ilimi, kuma zan ba da misali. Gaya min wani kirista ne ko dan wani addini yana cikin addininsa cikin nutsuwa da wayewa ta zamani zai ga wannan abin a matsayin addini ya ce ya kamata mu baro addinin mu mu koma wannan. Mahaukaci ne? Eh? In ba mahaukaci ba waye zai baro addininsa kana yin wankan ka cikin nutsuwa, cikin AC, cikin nutsuwa, cikin walwala, kaga ana wannan rayin hankalin ka ce haka dawo ciki, waye zai dawo? Ɓata addini suna ne wannan. Ba zikiri ba ne wannan. Ita ibada sai ta haɗa abu biyu, tana da asali daga addini kuma ya zama siffarta ta addinin ce. Zikiri iya da asali, wannan zikiri suke lalle iya da asali, amma siffar fa a nan aka faɗi. Siffar ba ita ce irin siffar zikirin da annabi ya koyar ba. Kai yanzu da wani zai zo ya ce maka ya rawaito hadisi ya ga annabi yana wannan tsalle-tsallen, yana dukan ƙirji, yana irin wannan gumin, yana zikiri, ai da kanka zaka ce wannan hadisin na ƙarya ne, ya zagi annabinku. To ta ibada ce zaka ce baka san a jinginawa annabi? Kenan kai ma baka yadda abin arziki ba ne ba. In ka yadda abin arziki ne, kamata ya zaka iya jinginawa annabi wannan abin, dan yafi kowa ƙoƙari wajen yin abin arziki. Amma yanzu ba musulmi da zai yadda a ce an ga annabi yana haɗa gumi yana irin wannan zikirin. Ko da wanda yake wannan zikirin zai ji kunya a ce an ga annabi yana wannan tsalle-tsallen, yana dukan ƙirji, yana wannan zikirin. Ashe ya san ba abin kirki ba ne. In ku abin kirki ne, me yasa kake gudun a ce annabi yana yi? Ko Abubakar aka ce ma an ga yana wannan abin, kai sai ka ce Abubakar mutuncinsa ba zai haka ba. Kai Profesa Makari ko Ɗahir Bauchi yanzu ba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye su. Ni na tabbatar Profesa Makari ba zai iya zuwa ya haɗa gumi yana wannan rayin hankalin ba. Kuma ba za ka yadda in ce jiya na hadda babanku yana wannan abin ba. Ashe ba abin kirki ba ne ba. Ku daina yaudarar kanku, kowa ya san kun san ƙarya ce. Kun sani mun sani ƙarya ce, ba ibada ba.